Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma sojojin ƙasar Faransa. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Wanda mai sauraro, a yanzu haka in ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko kuma ɗan ƙasar Faransa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Faransa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma na ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka mai sauraro, wannan rahoto ya kamata a ce inda kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika idan ya kasance kai ɗan ƙasar Faransa ne, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kare lafiyar mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Hakan ne sa a yanzu haka duk wanda yake nema ya kawo wani ƙasƙanci a ƙasar Jamhuriyar Nijar, dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna ƙoƙari su ga cewa sun ga bayansa. Kamar yadda aka sani mai sauraro dai, a yanzu haka tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa ba sa shiri, domin a yanzu haka wasu da yawa su ma sun bayyana cewa tabbas rashin shirin ne yasa a yanzu haka al'amura da dama suke faruwa marasa daɗi a kan ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Faransa. Wanda a yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, akan yadda wasu da yawa suke ta maganganu dangane da batun sojojin ƙasar Nijar ɗin da kuma sojojin ƙasar Faransa, wanda wannan saƙo ne mai mahimmanci wanda ya kamata a ce kowa ya saurara. Amma mai sauraro, muna roƙonka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Ƙasar Faransa, ku hutar da kanku, ku huta. Wato jiya mutumin da kuka ɗauko ɗan jarida, kuka ɗauko ƙwararre wanda ya san tattalin arzikin ƙasa, wato shi ne kuka zo kusa shi gaba, kuke ba gwamnatin ƙasar ku shawara cewa wato ku zo ku zamna wato da ƙasar Nijar ku yi wani abu mai sunan ganyen-ganyen. Saboda yanzu wato kamfanonuwanku daman da wuta uranium ce ake ba su wuta. Yanzu kuma sun zo sun durƙushe saboda babu uranium. Shine kuke ba gwamnatin ƙasar ku shawara. To wallahi ku sani, ba wai maganan wani abu mai suna ganyen-ganyen ba. Ko da wato ku yi mamu ne mu kwashe gabaki ɗaya mu hana muku. Wallahi ba mu ba ku, kuma ba ku ba mu. Ku je ku yi ta kanku. Abinda kuka mamu inconsolable ne. Kuma vous n'avez rien vu encore. Vous allez lire. Patientez, c'est le temps qui vous répondra. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ku je ku yi ta kanku. Da wannan muke ba gwamnatin mu shawarar cewa Yahuda wannan 'yan ƙasar Faransa ba su bar mu ba, suna nan ta kowace irin hanya, suna nan suna ƙulla mana makirci. To wallahi Allah ya yi ku. Da wannan muke ba gwamnatin mu shawara cewa ku yi abin da Allah ya ce, ku huta. Allah yana magana da wahayi, yana gaya maka abin da baka sani ba ne. Kamar zaka shiga cikin kwanan nan a ce ma ga bala'i na wurin, kakka shiga.
Kaga a matsayinka na mai hankali ba za ka shiga ba. Allah ya ce wa'annan kahiran da kuke gani, bari in ba ku wani sirri wanda in na ba ku shi za su jin tsoron ku. Haka Allah ya ba mu wannan sirrin a arha kyauta. Allah ya ce mamu wa iddu lahum mastada'atun min quwwatin wa min ribatil khayl ay turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamuhum humullahu ya'lamuhum. Allah ya ce wa'annan kahiran, duk mu'jiza ta annabi, duk wato duk mu'jiza ta annabi, duk karamar da Allah ya ba sahabbai, amma Allah yake jan kunnan annabinsa cewa wa'annan kahiran ku yi masu tanadi na abin da kuka samu kuma na ƙarfin tsiya. Tanadi ba na saku-saku ba, na ƙarfi. Haka Allah ya faɗi, ya ce min ƙuwatin, ya ce wa min ribaɗil kail, ai da ɗaurin dawakai. Ai ɗaurarin dawakai yanzu na wannan zamanin su ne mu mallaki tankoki na yaƙi, mu mallaki bindigogi manya-manya, mu mallaki duran-duran. Allah ya ce da wannan ne, wato da wannan ne turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ai da wannan ne maƙiyanku ne da maƙiyan Allah za su jin tsoro. Allah ya faɗi kalmar tsoro, da wannan ne za a jin tsoron ku. Ai Allah ya ce wa akarina min dunihim ai la ta'lamuhum ai humullahu ya'lamuhum. Wanda za su biyowa baya baicin wa'annan ɗin kun ƙare da su, ɗiyansu ko jikokinsu da za su biyowa nan baya, Allah ya ce kuma ku ba ku san su ba, ya ce kuma dai da wannan ne za su jin tsoron ku. Yani yanzu Allah ya bamu wannan garaɓasa kyauta mu koma muna wargi da ita. To shawarar da nake baiwa gwamnati cewa shawara na cewa su mallaki manya-manyan makamai saboda wa'annan maciyatan, saboda mutanen nan ba su bar mu ba. Kuma bi iznillahi ta'ala kun riga kun tafi kenan abadan. Da wannan ne kuka zo kuka haɗa mu haɗa da jahilanmu na cikin gida. Duk mutumin da kaga ya zo yana kare Faransa, ka dubi kwakwalwar shi, ya imma a hankali in yana magana za a gane wawa ne bai da hankali, ya imma in ka gane shi ko a yanayin jiki za ka gane cewa ba mutum bane kamili. A kai ku wannan likita wadda a kai ku waje 'yan doktor na psychiatry domin ya duba ku, saboda yana daga cikin ƙwararren likita. Idan ya ga mutum irin wannan wanda ake ce ma 'yan trouble comportement norbe, da ya gane ka doktor ne, amma da ya kalle ka daga nesa zai gane cewa wannan kana da trouble comportement norbe, wato kana da wani abu mai kamar bugun iska. Da an gane ga ka ne kai mutum ne mai hankali, amma baka da hankali, saboda gashi nan kun haɗa mu da jahilai na cikin gidanmu muna faɗa da su. Allah ya kiyaye. To jama'a, salamu alaikum. To ku 'yan Nijar fa yanzu aiki ya same ku tukuru, dole ku fito yanzu wato a midiya ku ƙara tunatar da gwamnatinku. Wato gwamnatin taku ta sani, to amman ta ƙara sani, kamar yadda Allah ya ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ai ku tunatar da 'yan uwanku muminai, domin tunatarwa wato tana amfanin muminai. A sun sani, mun san sun sani, ba wai ba su sani ba, amma ku sanar da su. Kamar yadda Allah ya ce liyazdadu imanan ma imanihim, bai ma'ana kuna da imani sai mu ƙara narka muku imani. To mun ji wannan shedanin wato cewa Patrice Talon wato yana nan yana ta propaganda shi, wato yana tura mu shugabanninmu message en similé pour que les frontières soient ouvertes. To wallahi ka sani wannan frontier ɗin ba za mu taɓa buɗe ta a yau ba, ba za mu taɓa buɗe ta a gobe ba, saboda wannan message ɗin da kake tura mu shugabanninmu, wato ka ba da haƙuri an public ko ka ce yanda muke so haka za a yi. Yanzu ka koma wato kana propaganda ka ta ƙarƙashin ƙasa, kana tura message na cewa su yi haƙuri a dawo a ci gaba da alaƙa, saboda ka ga 'yan ƙasar ka sun bijire maka, suna neman in baka yi hankali ba abin ya kai ka ka rasa ga kujerar mulkin ka, tunda ku da mun kun yarda akan kujerar mulki.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakin su dangane da wannan lamari. Haka zalika duk ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Faransa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Wanda babu shakka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka.
Tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa a ɗan samu sassauci, haka zalika kuma a ƙara samun haɗin kai, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa babu wani haɗin kai da yake tsakanin waɗannan ƙasashe a halin yanzu. Sai dai muna fatan waɗannan shugabanni a yanzu haka su ƙara tsayin daka wajen ganin cewa sun haɗe kansu, kamar yadda mutane da yawa a yanzu haka su ma suna da burin ƙasar Nijar da ƙasar Faransa su haɗe kansu. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa tabbas ƙasar Faransa ba ƙaramar lalata ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ba, domin duk wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar zai bayyana irin illar da ƙasar Faransa ta yi wa ƙasar Nijar ɗin, wanda kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa a kan haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Faransa. Muna fatan Allah ya ci gaba da haɗe mana ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. Kuma Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasashenmu, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu, kuma Allah ya ba mu shugabanni masu jin tausayinmu. Domin a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa muddin kuka samu shugaba mai jin tausayin ku, haka zalika shugaba wanda yake kula da ayyukan ƙasashen ku, to tabbas za ku ji daɗin rayuwa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta roƙon Allah ya ba su shugabanni kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani da ke karɓar lambar yabo a gurin talakawansa na ƙasar Nijar. Domin kuwa kafin ka samu wani ya zo ya zage shi, za ka ga cewa ka samu mutane da yawa sun fito sun yabe shi akan irin ayyukan da yake na koda yaushe. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.